Labari na 91: Malamai magadan annabawa. A zamanin Sarki Sulaiman ibn Abdulmalik ne cikin halifancin Banu Umayya, sarkin musulmi ya yi aikin haji. Ko da ya zo ɗawafi, sai ya haɗu da Salim ɗan Abdullahi ɗan Umar, ɗaya daga cikin fitattun malaman birnin Madina na wancan lokaci, yana riƙe da takalminsa ɗaya da ya tsinke, yana ci gaba da ɗawafinsa. Sai Sarki Sulaiman ya lura da halin talauci da yake ciki, don haka ya matsa kusa da shi ya ce masa, "Gafarta malam, ko kana da wata buƙata gare ni?" Malam Salim ya ce, "Kana nufin ta duniya ko ta lahira?" Sarki ya ce, "Haba, ta duniya dai, bukatun lahira kam ai daga Allah kaɗai ake roƙonsu." Sai malam ya ce, "To baka jin kunyar muna cikin ɗakin Allah ka ce in roƙi waninsa?" Nan take fuskar sarkin musulmi ta canza, ya samu damuwa akan wannan amsa da Malam Salim ya bashi, amma sai ya sa masa ido har sai da ya fito daga cikin harami, sai ya biyo shi ya ce, "Gafarta malam, yanzu kan mun fito daga cikin harami, menene buƙatar ka?" Sai malam ya ce, "Allah ya taimaki sarkin musulmi, ka yi haƙuri, wallahi ban taɓa roƙon duniya ga wanda yake da ita ba, balle in roƙe ta ga wanda baya da ita." A nan ne fa Sarki Sulaiman ya san da wanda yake magana, ya ce, "Kai cona, ina ma ina da zuciya irin ta Malam Salim." Darussa: Malamai na Allah ba su ƙarewa. Wanda ya san duniya da mamallakinta ya huta daga roƙon 'yan adam. Talauci baya nuna Allah baya son ka. Ita duniya Allah yana bayar da ita ga wanda yake so da wanda baya so. Imani shine wanda Allah yake ba da shi ga wanda yake so.
Sarakuna a da a cike suke da son Allah da kyautata ma jama'a,